Waɗannan tarin kansiloli da ka ganmu na jihar Kano tun lokacin Gandujiya da ya nutsar da mu, mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya tsamo mu a jirgin ceto, ya ce kuma da yadda Allah zai ba mu haƙƙin mu, kuma mun tabbatar mutumin nan magana ɗaya yake ba biyu ba, mun tabbatar zai ba mu haƙƙin mu saboda mun ga ya ba 'yan fansho. Tun da ku gwamnatin Gandu ta hana 'yan fansho, mai girma gwamnan jihar Kano ya ba 'yan fansho, to mun san mu ma da yadda Allah zai ba mu. Sai dai illa duk wanda yake ganin ya kasa haƙurin ganin ba za a baya ba, to duk inda zai tafi zai tafi. Mu a gurin Allah muke nema, kuma mun san gwamnan nan gwamna ne na jihar Kano mai tausayi, shi yasa muke ma fatan alheri. Ubangiji Allah ya sa gama lafiya, amma ba mu da ja, kuma mun san ba zai yaudare mu ba, zai mana ƙarya ba, domin bai kama ba mutumin da ya shekara guda ina ba mu albashi ba shi zaɓe mu ba, bawan Allah ne ya biya mu haƙin mu. To kuma dan yan gaza gani kawai sai ku zo ku ce ku ba gwamna ba, ku ba kowa ba, ku ce ba za a ba da haƙin nan ba. Shi ma ya narke baba dattijan, ai kowa haka yanzu a Kano a narke yake, wai ba yaran Kwankwasa bane. Kwankwasa bai da sa a jihar Kano, shine da jihar Kano, shi yake kawo gwamnatin nan a ci a sha a gaba a mata dan jaki a bi da harbi. Abba Kabir Yusuf gwamna ne na jihar Kano mai tausayi, mai imani, mai mutunci, mai taimakon al'umma. Da yadda Allah kansiloli tsofaffi da aka nutsar da ku, mai girma gwamnan jihar Kano ya tsamo ku, in Allah ya da shaura kiris a ba ku haƙin, kwantar da hankalinku. Mu nema fatan alheri, Allah ya ba Kano lafiya da zaman lafiya da arziki da ci gaba. Wanda duk yake ganin wannan abun ba haka bane, to muna so mu tabbatar maka maƙiyin jihar Kano ne.